Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmai a ko'ina kuke, musamman kuma yan uwanmu na Najeriya waɗanda muke fatan alkhairi wa junanmu a waɗannan kwanaki sakamakon abin da muka ji na ƙarewan wato zaɓuka ko sashi na gamammun zaɓuka na ƙasa lafiya, wanda ya shafi zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen sanatoci da kuma 'yan majalisan wakilai. Muna roƙonsa kamar yadda ya sa aka yi waɗannan cikin lafiya aka gama su lafiya, ya sa waɗanda za su zo gaba na zaɓen gwamnoni da 'yan majalisunsu su ma a yi su a gama su lafiya. Lallai yar kalma da mutum zai yi a wannan gaba bayan bayani akan wato an yi wannan abin, alhamdulillah, a dai fagage masu faɗi an yi lafiya in banda 'yan matsala da ake samu nan da can, da fatan to Allah subhanahu wataala ya sa kar a auka cikinsu a abin da zai zo. To sai bayani kan abin da ya ɗoru ga shugabanni na haƙoƙi da alhaki mai nauyi na talakawansu a kansu. Lallai shi mulki bi qadri ma huwa tashrif fa huwa wato taklif. Ba wai kawai abu ɗaya ne a cikinsa ba, ba wai ni'imar da take ciki na cewa kai ne kake da sai na ƙarshe a cikinsa, wadda za a iya kallonsa ta ɓangaren ni'ima, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yu'ti wallahu yu'ti mulkahu man yasha, kuma Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Allah yakan keɓi wasu daga cikin bayansa ya ba su mulki, ya keɓi wasu ya ba su ilimi, kowa da irin ni'imar da Allah yake keɓance shi da shi banda gamammun ni'imomi. To kuma mulki ɗin nan ta gefe guda nauyi ne da alhaki mai girma da yake hawa kan su shugabannin. Shugabannin nan kuma babban shugaba na gaba ɗaya ko kuma a 'yan majalisu da su ma suke da wani fage mai faɗi a cikin mulki ɗin. Don haka su kalli abin ta fiskan nauyi ne mai girma ya hau wuyansu. Idan Allah ya jarrabe ka da iyalai, 'ya'ya da mata, shi ma nauyi ne. To ya kuma ya ce kai ne mai kula da garinka ko mai kula da yankunanka, local government biyu ko uku a matsayinka na dan majalisan wakilai da kake wakiltan waɗannan, ko kuma local government shida, bakwai, biyar dan majalisan wato dattawa, balle kuma a ce shugaban ƙasa. Don haka su fi kallon abin ta fuskar nauyi ne mai girma a wuyansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su wajen sauke wannan nauyi, kuma hakan ba zai kasance ba sai ta hanyar adalci wa talakawansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su cikin adalan shugabanni waɗanda za su kasance ƙarƙashin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tasa. Sa'an nan ya sanya su a madamacinsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muqsituna ala manabira min nur an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, cewa shugaban da yayi adalci a iyalansa da abin da ya zo gabansa na hukunci da kuma cikin abin da aka jibinta masa, to lallai zai kasance cikin madamacin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.